Batun nasarori da matsaloli ko ma ƙalubalen da ma'aikata suke fuskanta a sassan duniya, har ma da hanyoyin da kuke gani za a magance su. To amma kafin mu shiga cikin shirin, sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana takaitattun labaran duniya.
Yarima Harry ya shaida BBC cewa yana neman sasanci da sauran iyalan masarautar Birtaniya. Dan Sarki Charles ɗin na biyu na magana ne bayan da ya yi rashin nasara a kotu kan buƙatarsa ta neman 'yan sanda su bashi tsaro a lokacin da yake Birtaniya. Yarima Harry ya ce an nesanta shi da mahaifinsa, wanda ya ce ba zai yi magana da shi ba saboda dalilai na tsaro. Ya ƙara da cewa a yanzu baya tunanin zai iya mayar da mai ɗakinsa da 'ya'yansa Birtaniya. Yarima Harry dai ya sanar da sauka daga muƙaminsa na sarauta a shekarar 2020, inda ya koma zama a California da ke Amurka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi Allah wadai da matakin hukumomin Jamus na ayyana jam'iyyar AFD a matsayin ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi. Ya ce baiwa hukumomin leƙen asiri iko na sa ido kan ɓangaren hamayya baya tsarin dimokuraɗiyya illa kama karya a fakaice. AFD, wadda take adawa da baƙi, ta zo ta biyu a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka gudanar a baya-bayan nan. Hukumar leƙen asiri ta Jamus ta ce ra'ayoyin jam'iyyar ba su daidai da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar ba. To, takaitattun labaran na zuwa ne daga BBC. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi tir da harin da Isra'ila ta kai kusa da fadar shugaban ƙasar Siriya da ke birnin Damascus. Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila da ta mutunta 'yanci da kuma haɗin kan Siriya. Isra'ila ta ce ta kai farmakin ne domin nuna goyon baya ga al'ummar Druze marasa rinjaye da kuma gargaɗin sabuwar gwamnatin Siriya da kada ta aika sojojinta zuwa kudancin babban birnin ƙasar. Rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a Siriya cikin makon nan ya janyo mutuwar mutane da dama, wasu daga cikinsu 'yan ƙabilar Druze. Akwai wata al'ummar Druze a Isra'ila da ke taka wato muhimmiyar rawa a rundunar sojan ƙasar ta Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Gaza na gab da shiga yanayi na matsananciyar yunwa watanni 2 bayan da Isra'ila ta toshe hanyoyin jin ƙai a yankin. Ma'aikatan agaji sun ce abinci da ruwa da magunguna sun kusa ƙarewa, sannan mutane suna kokawa kan abin da ya rage. Wata jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ta bayyana yadda yara suke tona ɓuraguzai domin neman abin da za su kai baka ko kuma neman gawawwakin iyayensu. Shugabar ƙungiyar bayar da agaji ta Plan International ta ce lamarin na ƙara ta'azzara kuma mutane na mutuwa saboda yunwa. Ta bayyana Gaza a matsayin makabarta. Isra'ila dai na ci gaba da lugudan wuta kan makarantu da asibitoci da kuma sansanonin 'yan gudun hijira, inda ta ce tana kai har-haren ne kan ƙungiyar Hamas. Ta takaitattun labaran duniyar kenan.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To bayan labaran duniya, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin. To kamar yadda kuka ji tun farko, a wannan makon ne aka yi bikin ranar ma'aikata ta duniya a bana. Bikin 1 ga watan Mayu wata muhimmiyar rana ce ta tunawa da ɗimbin ƙoƙari da gudunmuwa da 'yan ƙwadago ke bayarwa a faɗin duniya. Haka kuma muhimmin biki ne da ake fito da gagarumar gudunmuwar da ma'aikata ke bayarwa wajen gina tattalin arzikin ƙasashenmu da garuruwanmu da kuma al'ummominmu da kuma ɗorewarsa. Haka zalika lokaci ne na yin tsokaci kan gwagwarmaya da sadaukarwa da kuma ƙalubale da ma'aikata suka fuskanta a baya da ma waɗanda suke ci gaba da fuskanta a yanzu. A ƙasashe da dama dai kamar Najeriya, ranar ta zo ne a daidai lokacin da ma'aikata ke kokawa da mawuyacin halin rayuwa. Har ma sun yi kira ga hukumomi su gaggauta sake nazari kan mafi ƙarancin albashin da ake biyan su a ƙasar, bisa la'akari da tsadar rayuwa da matsin tattalin arzikin da ake ciki. Rahotanni sun ambato Comrade Joe Ajaero, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC, na cewa ma'aikata a ƙasar na cikin matsanancin tattalin arziki saboda taɓarɓarewar halin rayuwa. Ya kuma bayyana damuwa akan karuwar wahalar da ma'aikatan ƙasar ke ciki, waɗanda ya ce suna kan wani sammatsi saboda manufofin da ya kira na daƙile ma'aikata. Joe Ajaero ya ce har yanzu wasu gwamnatoci a ƙasar sun gaza fara biyan ƙarancin albashi na naira 70,000, abin da ya ce za su ci gaba da gwagwarmaya don tabbatar da ganin hakan ta tabbata. Ya ƙara da cewa bayan hakan ma za su nemi hukumomi su biya ma'aikaci albashin da zai ishe shi rayuwa.
Wanda zai iya tsame shi daga cikin matsin da yake ciki. To kowane irin hali ma'aikatan na Najeriya da na sauran ƙasashe makwabta ke ciki? Wani irin cigaba suka samu zuwa yanzu? A ina kuma suke ganin akwai sauran gyara? Wannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna kansu a cikin wannan shiri namu na Ra'ayi Riga na yau. To domin tattauna wannan batu mun gayyato baƙi a cikinsu har da wato Comrade Ayuba Wabba, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya, wanda kuma za mu kasance da shi ta wayar tarho. Sai Comrade Abdullahi Muhammad Shafas, shugaban ƙungiyar malamai ta Najeriya reshen Abuja, shi ma muna tare da shi ta wayar tarho. Akwai kuma Malam Lawal Garba, mataimakin magatakarda a ƙungiyar 'yan kwantiragi da musheni, wato malaman makaranta na dindindin wadda ake cewa sai na save. Muna kuma sa ran samun kwamishinan ilimin primary da na sakandare a jihar Yobe, Abba Idris Abba, da kuma sauran kuku masu sauraron mu. To baki, muna yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri. To amma kafin mu shiga cikin shirin dangadan, bari mu fara da ra'ayoyin wasu ma'aikata da muka tattaro daga faɗin Najeriya.
Ni malamin makaranta ne. Yanzu da gidan da nake a ainihin ma'aifata da wurin da nake aiki ya kai kilomita 250. To yanzu in na ce zan biya kuɗin mota in je ne aikin na dawo, ko in je in zanna a can, rabin gidana na can, rabin gidana na nan, sai ya fi ƙarfi na. In kuma zan ɗebi gidana in je wurin da nake ni bare ne, kafin in nemi matsuguni, in nemi yadda zan yi in tafiyar da iyalan nawa, to abin zai iya mafin ƙarfi na. Amma dai cikin ikon Allah ana yin maleji. Amma dai in an duba ma'aikata, lalle lalle duk da cewa an ce an ƙara musu albashi kamar jiya ta yau ta fi jiyan, to amma dai har yanzu fa bai kai kusan kusan yadda ma'aikaci zai ce tubarakallah ba, sai dai ya maleji ya yi. Amma in dai don ci gaba ake yi, ma'aikacin ya sake ya aikin da ya dace a ce ya yi, ya kuma biya buƙatun hakkokin da suke kansa, to kamata a sake duba inganta rayuwarsa, walau wurin kwana. Yanzu akwai inda nake aiki, ma'aikata mun kai mutum 40 da wani abu, gidan kwana a wurin bai hu bakwai ba, masu lafiya kuma ba su huɗu ba. To tare mu kwana za a yi a kwana, ko kuma in ka ce za ka fita gari ka je ka kama gidan haya, sai ya fi ƙarfinka. Idan ka ce zuwa za ka yi kuɗin mota ka je ka dawo, still ya fi ƙarfinka. To haka ake zaune cikin ha'ula'i. Ya kamata hukuma ta duba wannan abun, wadda abin ya shafa su duba wannan tsarin da ma'aikata suke ciki. Kuma kusan kowace ma'aikatar in ka je ka, kukan sun iri ɗaya ne. Idan zan ka ɗauki mafi ƙarancin albashin da ake cewa an ƙara, in an ce 70,000 ne, to 70,000 nan har yanzu idan ka waiwaya ka duba, ba lalle ne ya ƙosar da mutum ɗaya dal ban da iyalansa ba na kwana 30. Saboda haka da Allah hukuma ta duba, kar ta yaudari kanta, kar ta yaudari ƙasarta da 'yan ƙasarta.
Ni sunana Auwalu Baffa, ma'aikaci ne a ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Jigawa. Hakika, hakika, hakika an mana adalci wajen yin ishu na gudanar da albashi a wannan jiha. Mu dai mun fara aiki shekaran jiya, mun ga jiya kuma mun ga yau. So kaga muna da dan wani abu da za mu iya faɗa a ƙarancin shekaru da kuma experience irin namu. Amma hakikanin gaskiya a yanayin aiki a jihar nan babu abin da za mu ce sai dai Allah. Ana biyan albashi akai akai.
Mu dai malaman firamare a jihar Yobe sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kusan wata 3 ana biyan sabon albashi a wasu daga cikin ma'aikatu na jiha, amma malaman firamare kuma ko oho. Ba ma wani bayani dangane da wannan, suna rayuwa cikin ƙunci da damuwa ƙarƙashin matakin albashi na 18,000. Wannan kaga ba ƙaramin masifa ba ne. Za ka samu mutum yana matakin albashi na 7, na 8, na 9, duk albashin bai fi naira 40,000, 41, da biyu zuwa 45. Wanda yake mataki na 13 ma albashinsa bai kai 70,000 ba. Kuma wannan ake so ya tsaya ya yi abin da ya kamata. Kaga wannan abun ai ba adalci a ciki. Nawa naira 60,000 take ko 70,000 ko 40,000 a rana, nawa mutum zai ci? Shi yasa za a ga malaman kowa ya fita a hayyacinsa. Wani rigarsa daban, takalminsa daban, wandonsa daban, wani yana tafiya yana magana. Shi yasa ya zama ba shi da ƙima da daraja a idon al'umma. Shi yasa kowa baya ma sha'awar ya karantar. Yawa yawan masu karantarwa sun zama kawai dai suna yi ne a dole ba yadda za su yi. To kaga ana so a dawo da karsashin wannan fa dole sai an yi abin da ya dace. Sannan kuma mu sani cewa su ke ba da tarbiyya. To.
Shin kana tsammanin tarbiyya da ilimi a wajen wanda yake jin yunwa da rashin nutsuwa? Kaga wannan ai duk dai yaudarar kai ne. Ya kamata hukumomi su duba su yi abin da ya dace, tunda su a karan kansu duk wasu hakkokinsu suna cirewa. To shi malamin firamare me ya yi musu?
Ni malamin firamare ne a jihar Zamfara, wanda aƙalla na kwashe shekara 20 ina wannan aiki na karantarwa. Wannan aikin da nake yi sadaukarwa ce ga 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da kuma jiharmu. Duk da duba da cewa ta fannin kyautatawa da biyan haƙƙoƙa akwai ɗan naƙasu da muke samu na bambanci wurin biyan albashin da ake muna, wanda za mu tsinci cewa malaman sakandare kamar an yi kyautata musu bisa ga mu malaman firamare. Daga ƙarshe muna kira gwamnatin jihar Zamfara da taimaka ta duba mana wannan matsala domin a gyara muna domin ciyar da ilimi gaba.
Assalamu alaikum. Muna da ƙorafi mu ma'aikatan ƙananan hukumomi a nan jihar Gombe, saboda har yanzu mafi ƙarancin albashi da aka ce an yi, mu ba mu shaida ba. Na biyu kuma, idan ka je ka yi karatu ka dawo, kafin ba a saka maka takarda. Misali, ni na je na yi karatu shekara 3 da suka wuce, na dawo, har yanzu ba su sa mun takardan da na yi ba, suka min promoting. Na uku kuma, akwai biometric thumbprints da aka saka. Ya kamata da aka saka wannan biometric thumbprints ɗin, duka abubuwan da yake hakkin ma'aikata, kama promotion, allowances da sauran abubuwa a ce ana biyan hakki, to duka babu. Ƙungiyoyin ƙwadago sun haɗa baki da gwamnati.
To a matsayina na malamin makarantar firamare a jihar Zamfara, gaskiya wannan rana ta ma'aikata ta wannan shekara, gaskiya babu wani abun alfahari da za mu yi akan cewa kana malamin firamare ko ina malamin firamare a wannan jihar ta Zamfara, domin halin da ake ciki, ko wannan sabon tsarin albashi da gwamnati ta Zamfara ta biya mu malaman firamare, ba ta biya mu abin da ya kamata ta ba mu ba, domin mafi yawancin mu mun samu ƙasa da 70,000. To idan aka yi la'akari da halin da tsare-tsare da ake ciki yanzu da kuma yadda hauhawar farashi ke ta ta'azzara a wannan ƙasa tamu Najeriya, to gaskiya babu wani abun alfahari kasancewa mutum yana malamin makarantar firamare ko sakandare ma a jihar Zamfara. Gaskiya muna fatan ita hukumomi ko kuma gwamnati ta yi abin da ya kamata ta gyara albashin malamai. Ko 70,000 aka ba malami, ba wani abun da za a ce an taimake shi ba ne, domin akwai waɗanda suke da promotion, wasu suna level 14, 13, amma ana biyan su da
Game da ƙorafe-ƙorafen da ka ji, kuma wasu jihohi ma irin su Yobe, kamar yadda muka ji, suna cewa har yanzu ma ana biyan malaman firamare da albashin naira 18,000. To me zaka ce a matsayin
To wannan tabbas haka yake. In ka kasa jihohin da muke da shi 30 nan duka dai ba za su fi mu ce 18 zuwa 19 ba. Domin na tuna lokacin da aka ƙara mafi ƙarancin albashi daga 18,000 zuwa dubu.
Da ba su aiwatar musamman ga ma'aikatan local government. Aiki nan da kai ya kamata a ce kafin.